Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 17. Ƙanƙame ta ya kuma yi a cikin jikinsa yana sauke wani irin numfashi. Wani irin abu na mai yawo a cikin jikinsa. Jiya wasu irin hawaye suna ƙoƙarin zubo masa, wanda bai san dalilin faruwarsu ba. Za ki aure ni? Ta tsinci muryarsa da ya yi wani irin mugun sanyi. A wani irin firgice ta ɗago kai tana kallonsa. Har lokacin idanuwansa a rufe suke. Ga shi ya wani irin cikuikuye ta. Shi kenan hasashenta ya tabbata. Yayanta yana da matsala, banda haka ina aka taɓa auren jini ɗaya? Ƙoƙarin ƙwatar kanta ta soma amma ko gizau sai ma ƙara riƙe ta da ya yi. Ki bari mu fahimci juna don Allah Princess. Ina son na aure ki, za ki aure ni? Ya kuma ƙarasa zancen da tambayar ta. Ji ta hankalinta ya yi masifar tashi, take maganganun Maryam wanda suka yi su da daɗewa ya soma dawo mata, inda take ce mata, da ƙyar in ba son ki wannan Bros ɗin naku yake yi ba yadda ya mugun saka miki idon nan. Da alama dai ba zai ba wani daga waje damar ɗauke masa wannan tsaleliyar budurwar ba. Sanda Maryam ta yi maganar hararar ta ta ce, da alama kin samu ɓacewar tunani Namsek. Banda haka babanmu fa ɗaya da kike wannan zancen. Amma babu tashin zuciya. Ta ƙarasa tana wani irin kallon Maryam ɗin da kuma yin kamar da gaske aman za ta yi. A lokacin murmushi Maryam ta sakar mata ta ce, ai lokaci zai nuna, kuma kin san lokaci baya ƙarya. Amma wallahi Namsek ban taɓa tunanin kina da taɓin hankali ba sai yau. Za ki ce na faɗa miki, wallahi kallon so Bros yake miki. Ba na sista ba, kuma za ki tabbatar da magana ta wata rana. Ji ta wani irin faɗuwar gaba ya rikito mata lokaci guda. Ta ware idanuwanta a kan shi ta yi wani mugun ture shi da ƙarfi ta miƙe daga jikinsa. Ta doshi hanyar fita hankali tashe. Shi ma ji yayi hankalinsa ya yi mugun tashi. Ya bi ta yana kiranta bata ko juyo ba bare ya sa ran za ta amsa. Sai ma wani maganar na Maryam da yake daɗa dawowa kanta a yanzu. Ki duba da kyau, Amma bata yi shekarun da za ta haifi mutum kamar Bros ba, sai dai ko ƙaninta, kuma idan kin je gida ki tambayi mama. Tsayawa ta a jikin motar MD ya ƙaraso yana kallon ta hankali tashe, yayin da Hajara da ‘yan Bash ma suka fito domin yadda MD yake ƙwala kiran Maryam. Princess, Princess ba na lafiya ba ne, sai dai duk nacin ‘yan Bash wajen son jin abin da ya haɗa su babu wanda ya tanka musu. Da ƙyar Maryam ta iya ɗago idanuwanta da suka yi mugun ja, tsabar damuwar da ya kawo mata farmaki lokaci guda. Ta kalli Hajara ta ɗaga mata hannu har da murmushin ƙarfin hali ta yi mata. Shi ko MD bai iya ya ce komai ba, ya figi motar da mugun ƙarfi duk da yadda hakan ya kaɗa ta, yadda ta ga yana musu ganganci da rayuwa. Amma bata ɗago ba sai ma mai da kanta da ta yi ƙasa ba tare da ta shirya wa hakan ba. Wani fitinannen kuka ya ƙwace mata, wani irin wawan birki ya taka wajen wasu bishiyoyi, ya faka ya kafe ta da ido, kafin a hankali ya ɗago da kanta yana kallon yadda take rizgar kuka, sai ka ce wacce aka ce mata Baffa da Amma ne suka mutu. Ki rufa min asiri don Allah ki tausaya wa zuciyata, ki daina kukan nan haka. Kallonsa ta kuma yi yayin da kukan ya daɗa ƙwace mata, wanda shi kukan nata ya fi komai ɗaga masa hankali. Please, ya faɗa a hankali, amma ina bata saurare shi ba. Don Allah, ya kuma faɗa a hankali, yana ɗan jan ta kusa da shi ya soma share mata hawayen. Da ƙyar ya samu ta yi shiru amma bata ce masa kanzil ba. Har suka je gida bata ƙara yarda ta tanka masa ba. Duk irin yadda yake rarrashin ta kuwa. Yana fakawa ta ɓalla marfin motar ta yi cikin gida. Da sauri ko kayan da suka siyo bata tsaya ɗauka ba. Binta ya yi da kallo har ta shige kafin ya saki wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Har lokacin mama bata dawo ba, don ƙofar ta yana nan a yadda ta bar shi. Da za ta fita, wani irin mugun tsaki ta saki wanda ya sa Amma da ke fitowa daga ɗakin ta za ta shiga kicin. Da kallon mamaki Amma ta bi ta, ganin yadda ta yi mugun fita a hayyacinta. Ke lafiyar ki ƙalau, ina yayan naki? Amma ta ƙarasa tana tambayar ta. Ta faɗawa ta jikinta tare da fashewa da kukan da yake ta cinta. Riƙo ta Amma ta yi hankali a tashe. Ta ja ta zuwa ɗakinta ta zaunar da ita bakin gado ta ɗago kanta tana share mata hawayen kafin ta ce, mai ya faru, ko wani abin ne ya samu yayan naki? Girgiza mata kai Maryam ta yi. To me ya faru? Ta ƙara tambayar ta hankali tashe. Ammi, ke ce kika haifi Muhammad? Maryam ta tambaya tana kafa Ammin da idanuwanta da suka kaɗa suka yi jawur. Mai ya faru da har ya ɗaga hankalinki haka kike min wannan tambayar? Jiran Allah yadda kika koma yadda idanuwanki suka kumbura tsabar kuka.
Ba na son haka, kar ki ƙara min irin haka, ji yadda kika tashi hankalinki, ni ma kika tayar min da nawa. Duk abin da ya faru ta kwashe ta faɗa wa Ammi. Wani irin sanyi ne ya kwaranyar mata a rai, ta rungume ta tana faɗin, "Yanzu ke dan wannan abin kike tayar da hankalinki? Ai wannan ba abin tada hankali ba ne. Kin ga shi kenan zai samu mai kula da shi ko?" Amma ta ɗaga wa dogon sharhin ta aya, "Kamar ya zai samu mai kula da shi? Ban gane ba, Ammi." "Eh, kin san Abba ku Hassan na garin su Inna?" Ita ma ta tambaye ta. "Yauwa ɗiyar albarka, shi fa, ina ɗansa da matarsa ta haifa ta mutu ta bar shi? Ba an ce yana ƙasar waje karatu ba?" An faɗi haka ne kawai saboda wasu dalilai, amma ba kowa ba ne face Muhammad. Idanu Maryam ta zaro duka waje tana kallon Ammin da maɗaukakin mamaki. "Hun, shi ne," Amma ta faɗa tana ɗaga mata kai ganin irin kallon da Maryam take mata. Nan ta bata labarin MD kamar yadda Baffa ya bata tun daga haihuwarsa da mutuwar mamansa, wanda ko abin da ta haifa bata sani ba, da yadda Inna ta raine shi har ya girma, da yadda matan babansa suka soma azabtar da shi. Duk da cewa ba gida ɗaya suke ba, har dai MD ya fara wayo ya daina zuwa gidan. Har zuwa ɗauke shi da Baffa ya har yanzu da ya zama wani abin sosai Maryam ta ji tausayinsa ya yi wani irin kama ta. Allah sarki bawan Allah, shi bai ma taɓa ganin mahaifiyarsa ba, ta ayyana a ranta. Allah ya ji ƙanta da rahama, ta faɗa tana share guntun hawayen da ya zubo mata. Amin, Ammi ta faɗa tana shafar kanta kafin ta ce, "Maza je ki yi wanka ki yi sallah, kin ga lokacin ta ya shiga, kuma yanzu Hajiya za ta iya shigowa tun da magariba ya yi. Kar ta ganki a nan." Bata ce komai ba ta fice. Tana fitowa daga ɗakin daidai shigowar Hajiya Sailuba. Idanuwanta ƙyar a bakin ƙofar Ammi don sam ba ta son haɗuwa da kowa. Wannan shi ne sa'ar aikinta na yau. Tana ganin Maryam da bata kula daga inda ta fito ba, ranta ya masifar ɓaci. Babu makawa wannan la'ananniyar yarinyar ta ɓata mata shiri. Tsawa ta buga mata ta ce, "Ke don ubanki daga ina kike? Ba na hana ki mu'amala da waɗannan matsiyatan ba?" Da kallon mamaki Maryam ta bi Mama, wadda tun kafin ta kai ƙarshen maganar tata ta gano kuskurenta ta yi saurin fuskewa don kar ta gano ta. Amma duk da haka sai da Maryam ta hango tsantsar tashin hankali a tare da maman tata. "Lafiyanki ƙalau, mama?" Kallonta mama ta ɗanyi cikin alamun rashin gaskiya kafin ta wuce ɓangarenta cikin tsantsar tashin hankali. Tana shiga bata bi ta maganar sallar magaribar da ake ta kwaɗawa a masallaci ba. Ta zari waya jikinta har rawa yake ta danna wa Hajiya Zakiya, wacce ita shigarta nata gidan kenan kira. Da mugun mamaki ta ɗaga kiran tana cewa, "Ya aka yi ne ƙawata? Ko zama ban yi ba sai ga kiranki." "Na mutu Zakiya, shi kenan kuma nawa ya ƙare, na shiga uku. Zakiya, da wannan la'ananniyar yarinyar na fara karo wacce boka ya ce har gwanda na ga kowa da na fara ganin ta." Ta faɗa cikin rushewa da wani fitinannen kuka cikin tashin hankali. Ita kanta wani irin faɗuwar gaba ne ya rufe ta. A gigice ta ce, "Ke kuwa Sailuba, wanne gangancin ne ya sa kika bari kuka haɗu?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi ni ma ban san za mu haɗu da ita ba. Kawai ina shigowa muka yi kicibis. Allah ya sa ba ki yi mata faɗa ba don gudun kar ki ja mana matsalar kuma." "Na yi, sai dai kuma kafin na dire na gano kuskure na, na yi saurin fuskewa." Nan dai suka fara tsara yadda za su sabunta shirinsu tunda wannan ya ruguje. Ganin yadda maman ta ɗaga hankalinta har ta yi hanyar ɗaki, sai kuma ta fasa a ranta ta ce, "Ai kina da kuɗi za ki sha kan matsalar." Ta juya ta shige ɗakin ta ba tare da wani damuwa ba. Ta shiga wanka a gurguje, ta yi wanka ta fito ta kabbara sallah. Bayan ta idar ta ɗan yi kwalliya sama-sama ta fice. Duk suna wajen cin abinci ƙamshinta ne ya sanar da su zuwanta. Duk suka bi ta da kallo, babu MD a wajen, duk sai ta ji babu daɗi. Don tun ɗazu take ta faman juya labarin da Amma ta bata nasa. Tana da tausayi duk da kasancewarta ba wai ya sha wani wuya na a zo a gani ba. Amma rashin mahaifiya ba ɗan ƙaramin gibi ba ne ga rayuwar yaro. Tana shirin zama Baffa ya dakatar da ita ya ce ta je ta dubo yayanta ko lafiya, don tun da ya shigo bai ji motsinsa ba. Ji ta gabanta ya wani buga da ƙarfi, take abin da ya faru a gidan 'yan bashi ya dawo mata. Sai dai ba ta da damar yi wa Baffa musu, hakan ya sa ta fasa zaman ta juya kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ta yi waje, duk suka bi ta da kallo. Yayin da mama ta saki wani arnan tsaki. Tsanar yarinyar yana ƙara tasiri a ranta. Duk suka bi ta da kallo, ba su kawo komai a ransu ba tunda sun san yadda ta tsani MD. Tana tunkarar wajen bugun zuciyarta yana ƙara yawaita. Sai da ta shafe kusan minti 5 kafin ta yi ƙarfin hali kama mabuɗin ƙofar ta tura a hankali, kamar mai jin tsoron wani abu. Tun da ya dawo sallah yake zaune saman doguwar kujera ya jingina bayansa jikin makarin kujerar, idanuwansa a lumshe, bai tantance halin da yake ciki ba. Abin da kawai zai iya ganewa ita ce ta cika masa zuciya, duk inda zai motsa ta tokare sa.
Jin motsin buɗe ƙofar ya sa ya mai da hankalinsa wajen ƙofar. Shi ma bugun zuciyarsa yana ƙara yawaita. Bugu ya wani irin kafe ƙofar ya yi da kallo. A hankali ta shigo bakinta ɗauke da siririyar sallama. Da ƙyar ya iya daidaita kansa ya amsa yana daɗa binta da kallo. Ta ɗan kalle shi suka haɗa ido, bata san sanda ta galla masa harara ba. Sai ya saki murmushi, ya sani sai takura ta yayi. Gashi ita kuma babu haƙuri shi ya sa. Bata san tasowarsa ba sai tsintarsa ta yi a gabanta ya dafa kafaɗarta. Baby na, me kike so ne kika ja kika tsaya a nan? Ki shigo mana. Kallo ta bisa da shi mai kama da harara kafin ta ce, ni ba bebin ka bace. Baffa ke kiranka, ya ce tun da ya shigo bai ji motsinka ba, lafiya kuwa? Ina fa lafiya, an shaƙe min wuya da mugun ƙarfi na kasa koda haɗiyar yawu. Bin shi tai da kallo mai kama da na tausayi don san bata gane mai yake nufi ba ta ce, ka sha magani, me yake damun ka bros? Ke ce, ya bata amsa cikin bazata. Ke ce damuwata, ke ce tunanina, ke ce jina, ganina, walwalana, kuma jin daɗina. Maryam, ke ce komai na, ya faɗa cikin muryar da ya mugun karyewa. Ta daga kai tana kallon sa, duk yayi wani iri, ga damuwa nan kwance a cikin idanuwan shi. Ka zo mu je, ki je zan zo yanzu. Ni dai Baffa ya ce ƙafa na ƙafarka, to jira na yi wanka. Daga haka bai ƙara cewa komai ba ya haye samansa da gudu. Cikin minti 20 ya sauko sanye cikin blue jeans da riga ruwan toka. Kayan sun yi mugun amsarsa, kun san farin mutum kuma mai kyau. Duk shigar da ya amsarsa yake yi. Tana can yawon kalle-kallenta a falon ta ji ya riƙo hannunta. Bin shi ta yi da kallo yadda ya yi mata kyau, ga wani fitinannen ƙamshi da yake yi. Ya mai mugun daɗi. Har suka je bakin falon babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai. Sai ita ce ma da suka zo bakin falon ta warce hannunta daga cikin nasa. Ta wuce ciki abinta. Murmushi ya ɗan saki kafin ya rufa mata baya. Duk su Baffa suka bi su da kallo yayin da zuciyar Hajiya Sailuba kamar zai yi bindiga. Tsabar fitina da tsanar ganin Maryam. Ɗaya kuma mamaye ta Baffa ya ce, Maman Malam, daga aike kuma sai na ji ki shiru. Rasa me za ta ce wa Baffa tai sai ta ɗago ta dube shi, shi ma ita yake kallo. Kafin ta lalubo abin faɗa ya saurin cewa sanda ta je ina wanka. To ku gama cin abincin, akwai maganar da za mu yi da ku ku duka. Ni ma Baffa akwai abin da nake son faɗa maka tun kafin ka je wajen Inna. Kuma na so bin ka sai ban san ka tafi ba. Dafa kanta ya ce kar ki damu, wannan zuwan ma sai da Inna ta yi faɗa sosai na rashin ganin ki. Laifin mamanki ne, da tafiya ya tashi sai ta kawo uzurin da dole ake fasa tafiyar da ke. Shi ya sa Nassar kawai na tafi da shi. Ya yi maganar yana kallon Hajiya Sailuba da ta yi wani kicin-kicin da rai. Zuciyarta na yi mata mugun saƙa. Shi ma daga haka ya wuce falonsa. Ammi ta tashi ta rufa masa baya, da yake yau ita ce da girki. Suna barin wajen ta juyo da niyyar zuba abincin don har ta ƙagu ta ji neman da Baffa yake mata. Sai karab idanuwanta suka sauka cikin nasa, ya wani yi tagumi ya kafe ta da ido. A ranta ta ce gaskiya wannan mutumin da ban san shi ba babu abin da zai hana na ce maye ne, yadda yake da jarababben kallon nan. A zahiri kuma abincin da za ta ci ta ɗiba a filet ta miƙe za ta bar masa wajen. Gane hakan da ya yi ne ya sa ya saurin dafa hannunta, yana bin ta da wani maraitaccen kallo. Don Allah kar ki tafi ki bar ni. To masu saurare,